Abin da muka sai lita ɗaya ₦800.
Gaskiya maganar janye tallafi ba mu ji daɗi ba.
Za mu ci abincin mu, iyayen mu, kakannin mu, waye duk suna aikin
Lalle cire tallafin man fetur abu ne mai kyau, domin haka shine zai
₦557.
Masu kallon mu, ku kasance tare da ni Sunusi Baba Ali domin kawo muku ra'ayoyi na 'yan ƙasa dangane da abin da ya shafi ita wannan gwamnati tamu a yau.
M Color TV, haske yaye duhu.
So malam, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan tallafi na man fetur da aka cire. Menene ra'ayinka, malam?
Ra'ayina akan cire wannan tallafi da aka yi, an cire tallafi an ce domin talaka ya ji daɗi, amma sai abin ya kewaya baya kuma 'yan kasuwa suke mana zagon ƙar. Sai a ce an sayar da fetur lita ɗaya. Yanzu ɗazu zan tafi Lanzai, abin da muka sai lita ɗaya ₦800, lita ɗaya tak a wannan a black market. A gidan mai ana sayarwa 550. To shi yasa ya bar kuɗin cefane a iyalinsa akan ta za ta yi markaɗe 30, za ta sayi wani abu albasa na 20. Wallahi kamar za ta yi kuka, da ta je sai mai markaɗen ya ɗauke 30, ya ɗauke 50 gaba ɗaya, ce shi ma mai ya siya da tsada, ba zai markaɗa ba sai a ₦50. Ta rasa yadda za ta yi da wannan. Don wannan talaka daɗi ya ji ko wahala ya ji? Wannan abu da Allah ya kawo an rage don talaka ya yi. To fa talakan yanzu ne ma ya shiga ha'ula'i, yanzu ne ma ya shiga ha'ula'i akan rage man fetur ɗin, ba daɗi ya ji ba. Ko za a ji daɗin ne sai dai gaba.
So malam, ko me za ka iya cewa dangane da shi wannan cire tallafi da aka yi na man fetur?
Ba mu yarda ba, kuma mashin ɗina yana ajiye ta shekara guda za ta yi in dai ba a cire kai sai ta fi shekara ma.
Kamar a taƙaice kana jan mashin kenan?
In dai ba a yi Ina jan mashin.
To kamar a yau nawa kake siyan litar mai kenan?
550.
₦550.
Eh.
Ko me za ka iya cewa da gwamnatin haka?
Gaskiya ba a kyauta mana ba, kuma ya kamata a duba mu, saboda mu talaka bai kamata a dinga mana irin haka ba. Me za mu ci abincin mu? Iyayen mu, kakannin mu, waye duk suna aikin nafe. Haka mana haka kuma mu me za mu ci kenan? Kaga sai mu bar harka kenan. Mu yanzu na fi wata ɗaya ina zaune a gida. Mashin ɗina an sai da ita yanzu haka na saboda tsadan man ne ce ba zan fita aiki ba, gwaran in ci abinci a gidan ubana in dawo nan zauna muna zirga zirga kan layi.
Gaskiya maganar janye tallafi ba mu ji daɗi ba. Saboda mu masu ƙananan ƙarfi ne, kaga duk inda zaka je daga nan zaka hau mashin zuwa kasuwa kana biyan ₦50, yanzu kuma an zo ana 150. Kuma wani zubin in ka zo kana neman sauƙi a wajen mai mashin, shi ma ya ce ya sha mai da tsada. Kuma in ka duba abin sai ka ga haka ne. To shine matsalan irin wannan abubuwan da yake faruwa. Ya kamata gwamnati ta duba ta cire mana wannan abu. Tunda ka ga mu talakawa ba wani abun da muke ƙaruwa da shi in ba wannan tallafin ba. Saboda ka ga layin asibiti an ƙara kuɗi, sannan layin tallafin gas an janye, ga layin tallafin kananzir ma duk an janye su fetur. Sannan kuma ka ga ga makaranta an ƙara kuɗi, wanda ɗan talaka ma ana ganin zuwa nan gaba ma da zai iya yin digiri, sai dai kawai daga sakandare ya nemi abin yi kawai. Domin gwamnati ta duba su san lalle talakawa suna cikin wani hali. In ba hakan ake ba, gwamnati ba za ta gane ba. Su suna can komai sai dai a biya musu. Kaga abinci ba siya suke ba, sannan mai ma ba siya suke ba, kuma su an riga an zaɓe su, kuma talakawan nan ne suka zaɓe su, kuma sun tafi sun bar mutane a cikin wahala. Kuma ba a yi wani alƙawarin da su ba. Tun kafin su hau ya kamata su faɗa mutane cewa in sun hau za su janye tallafin nan. Sai mutum ya gani cewa in zai zaɓe su sai ya zaɓe su, in mutum ya ga ba zai zaɓe su ba kuma sai ya zaɓi wanda ya ga ya dace. Amma ba sai mutum ya zo ya hau kawai ya ce ya cire tallafi kuma bayan da koya da shi, kaga ai ba zai yi ba.
Eh to, ra'ayi kamar yadda ka faɗa ya bambanta kuma da irin fuskokin da mutane za su kalle shi. Kuma kowane ɗan ƙasa yana da damar da zai tofa albarkacin bakinsa game da wannan tallafin man fetur ɗin. Saboda amma ni a ra'ayina gaskiya, a halin da ƙasar nan take ciki a yanzu, cire tallafin man fetur ɗin nan kusan abu ne wanda zai sake jefa ƙasar nan cikin wani hali. Ni in dai ra'ayina ne, bana goyon bayan a cire tallafin man fetur a wannan halin da ake ciki. Ba wai ina kuma kore tallafin a cire shi har abada ba ne, a'a, a dai wannan halin da ake ciki na wannan lokacin, kamata ya yi gwamnati ta yi mai yiwuwa ta ga cewa ta taimaka an kai wani lokaci da mutane za su ɗan fita daga halin da suke ciki, sannan kuma sai a cire tallafin da ake so a cire. Domin tallafin, game da yadda bayanai suka bayyana cewar waɗansu tsirarin mutane ne suke amfana da shi. To mu mun yarda da hakan. Idan har ya zama tallafin ya baya isa ga talakawan ƙasa, ba sa amfana da shi, to mu muna maraba, muna kuma goyon bayan a cire tallafi, amma ba a irin wannan lokacin da muke ciki yanzu ba, saboda hali ne wanda mutane suna wayyo Allah, suna ni'yasu Na waƴansu abubuwa wanda muka wuce a baya, ga kuma tsadar rayuwa, sannan a zo a ce an cire tallafi. Yanzu ko da gurin aiki mutum zai je, kuɗin adaidaita sahu ko kuɗin mota ya ƙaru, ya ninka ya ninka, sannan kuɗin ba samuwa yake ba. To kaga a daidai wannan lokacin wanda muke ganin wannan gwamnati ta shigo sabuwa, wanda muna ganin a ranmu muna ji za ta mana abin da ya fi na baya, kuma a ce an fara da kuka, domin a wannan gaɓar gaskiya shine muke korewa, muke kuma nuna rashin yadda a cire tallafin a daidai wannan lokacin.
So malam, ko me za ka iya cewa dangane da shi wannan tallafi na man fetur da aka cire a yau, me za ka iya cewa kai?
To a gaskiya matakin da sabuwar gwamnatin Najeriya ta ɗauka na cire tallafin man fetur a daidai wannan lokaci da ake fama da matsin rayuwa a wannan ƙasar tamu, sam sam matakin bai dace ba. Wato kamata ya yi a bi mataki daki-daki kafin a kai ga ɗaukar wannan mataki na cire tallafin man fetur. Ganin cewa ƙasashe da aka ci gaba muna gani suna cire tallafi ya shafi mai da sauran abubuwa, amma ba irin wannan ake yi ba. Na'am, to wannan
To a taƙaice kamar kana goyon baya kenan, amma kuma ba daidai wannan lokacin ya kamata gwamnatin ta yi ba kenan.
A lalle cire tallafin man fetur abu ne mai kyau, domin haka shine zai ba da dama shi kansa man ya tsaida farashi wa kansa a kasuwar duniya kenan. To amma matakin da aka ɗauka ɗin a gaskiya ya yi wuri da yawa. Bai kamata a ce yanzu za a ɗauki wannan mataki a cire tallafin man fetur a daidai wannan lokaci da mutane suke murna sabuwar gwamnati ta shigo, za a ga canji daga tsohuwar gwamnati, kuma sai a fara da matsala ba. A gaskiya to hakan bai yi ba.
Saboda ni sana'ata aski ne, kuma a sakamakon wannan cire tallafin man fetur ya siyan mai yana ba mu wahala. Sannan mutane yayin da ka nuna musu cewa ya kamata a samu ƙari daga abin da suke biya, hakan yana musu wahala, suna ganin kamar ka ƙuntata musu. So wannan gaskiya ni a nawa mahangar an ƙuntata mana. Ya kamata a ce gwamnati ta samar da tsarin da zai kare mutane ko kuma zai rage raɗaɗin wannan zafi da ake ji na wannan cire tallafin nan.
Daga ƙarshe, ko akwai wani kira da za ka yi wa shi ita gwamnatin haka dangane da shi al'amarin mulkin nata?
To, na farko kira da zan yi a gwamnati baya wuce cewa ya kamata ya zama gwamnatin nan ta sa jajircewa cikin gudanar da al'amuranta, saboda kar ya zama an samu wasu shafaffu da mai a cikin tafiyar da mulkin. Da zarar an samu shafaffu da mai a cikin tafiyar da mulki, to lallai za a samu matsala, wadda kuma hakan shi zai haddasa faɗuwa ga, ko zan ce samun failure dai a taƙaice ko cikin ayyukan gwamnati.
To muna godiya sosai, malam.
To madalla, ina godiya sosai nima.
M Color TV, haske yaye duhu.